نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau daren Litinin 17 ga watan Ramadan, 17 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1435, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairu 2014. Wannan shine ƙasar na 312 a cikin jegan giyar karatun Sahihul Bukhari, wanda babban malaminmu Abu Abrahman Muhammad Awal Adam Albani yake gabatarwa a wannan masallaci. Allah ji kanshi da rahama. Malam yakan buɗe taken wannan karatu da suna cewa karatun hadisi da aiki da shi, shi azzama lahiya ga musulmi. Musulmi ba su ɓata matuƙar suna karanta hadisi suna aiki da shi. Wannan kuma quotation ne daga cikin magana babban malamin na mujtahidi, Allah ji kan rahama, Malam Abubakar Mahmud Gumi. Allah sa mu dace. Allah ba mu ikon aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ba manta ba dai muna na cin karatu, muna karatu a cikin babin da malam kwana, Kitabul Hajji. Jiya mun kwana a wajen da malam ke zayyano mana bayanai game da mawaƙit, wurare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zayyana cewa duk wanda zai je aikin hajji ko za shi umara, to ya tsaya a nan ya ɗauki aniyarsa. Ma'ana baicin niyya da ka taho da ita daga garinku na irin aikin da za ka yi, labudda idan ka zo na miƙatin sai kuma ka faɗa da baka, ka buɗe murya a ji. Ina fatan fahimci wannan abin. Jiya mun karanta muhallu ahal Madina, ina 'yan Madina ya kamata su a haramarsu, muka cewa Zal Hulaifa. Sannan mun yi bayani game da mutanen Makka. Yau za mutane malai ce babu muhalli ahli Shami, nan ne ko? Babu muhalli ahli Shami. Babu zati irqin li ahli iraqi ko? Babun da zai mana bayani game da abin da ya shafi babu muhalli man kana dunal mawaqit. Babun bayanin da zai mana mahalli, ma'ana wurin da za waɗanda suke ƙasa daga mawaƙit, ina ne za su ɗauki haramarsu. Me suke nufi ƙasa da mawaƙit? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ku lura, kamar ya kasafta duniya ne gida biyar, wato kamar abu suke shi Pentagon ya kasa shi. In kun taho daga zugar yanki kaza, ga wajen da za ku yi. In kun taho daga zugar yanki kaza, ga wajen da za ku yi. Amma ba wani miƙati da aka yi shi cikin harami. Dukkan mawaƙi ɗin ƙasa da harami ne, ba su shiga cikin harami ba. Ina fatan fahimci wani abun. To wancan mawaƙin na Zulhulaifa da miƙati na Juhfa da na Yalamlam da Karnal Manazil da kuma abin nan wake da suna Zatu Irkin, za mu zo mu ji a nan gaba shi ma ɗin. Ina fatan fahimta. Wa'annan mawaƙit ɗin duk wanda zai biyo ta wajen nan zai tsaya. To amma wanda shi kuma garinsu dama ya wuce wani wajen, to ina zai nashi harama ɗin? Jama'a, an fahimci abin kuwa? Garinsu shi dama ya wuce miƙatin, gaban shi in zai je Makka, zai je harami, to a gaba gare shi ba wani miƙati. Jama'a, kun fahimci wannan abin? Yawwa, misali a ce nan Markazu Salafiya, misali ne fa, a ce nan ne ake gabatar da aikin hajji ɗin ko umara. To an sa miƙati 'yan Sabon Gari, wanda ya zo daga Kano, misali a ce Dogarawa, nan ne miƙatinsa. Kun fahimci wani abun? Wanda ya taho daga wajen Kaduna, a ce Gwargwaje, nan ne miƙatinsa, da 'yan can zuga haka. Wanda ya fito daga wajen Jos Soba, can zai tsaya kuma Dambo. To waɗanda suke kuma misalin da ke Sabon Gari an san miƙatin shi, amma to wanda yake kuma gangaren Kwaɗi fa, in zai taho ina zai nashi muhallin? Kun fahimci abun? Wanda yake shi ba Gwargwaje yake ba, Ya baro Gwargwaje misali, yana cikin garin Zaria ne, ko kuma ya kawo Ɗan Magaji, to shi ina nashi miƙatin kenan? Kun gane? Wanda shi kuma ya baro Dambo ya taho, ya baro Dagaci ko Dambo misali, ya baro Dambo yana Dagaci misali, to shi daga yana ɗauki nashi miƙatin. Shi ne suke nufi man kana dunal miƙat, wanda ke shi ya baro mawaƙit, ina nashi mahallin zai zama? Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. To shine malam zai tattauna insha Allah, ya ce حدثنا قتيبة حدثنا حماد عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة ولأهل الشام الجحفة ولأهل اليمن يلملم ولأهل نجد قرنا، فهن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن كان يريد الحج والعمرة، فمن كان دونهن فمن أهله، حتى إن أهل مكة يهلون منها. Wannan hadisi an samo daga babban sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullahi dan Abbas. Na ce muku za mu ɗan ga maimaita tarjama na wayannan sahabbai dan a san su suwaye wayannan sahabbai na manzon Allah, tawagan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum abin da ake so shine sun yi wata bajinta wajen Allah har Allah ya sa masu kambin cewa radiyallahu anhu wa radu anhu. Yanzu da ni da kai kila wa kala radiyallahu anka ko lam yarda anka, baka da wannan tabbaci. Wani da kake ganin mutumin kirki ne, radiyallahu anhu ko lam yarda anhu, duk ba wanda ya sauna abu. Amma su kai tsaye Allah ringa jawo saƙona ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al anharu. Ina fatan fahimta. Muhammadur Rasulullah walladina amanu ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bain tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zura'a liyaghiza bihimul kuffar. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan siffofi Allah ya tarkata duk ya ba su. To kai kuma fa? Ina fatan fahimta. So su samu wannan shaida din. Don haka ana buƙatar ka san su waye waɗanda Allah ke cewa radiyallahu anhum wa radu anhum. Kaga in ka san wannan, tatsuniya ba su kau da kanka ba daga abin da Allah mahalicin ke tabbatar maka Qur'ani. Ina fatan fahimci wannan abu. Eh, wata ran wani ya ga kaza ya ce kaza, to da kaza akai kaza. Ba aya ba hadisi cikin zance. Abu ka zo ka ji aya da hadisi akan waɗannan sahabbai. Jama'a, ina fata an fahimci wannan abu. Abdullahi dan Abbas, na gaya muku ya suke da manzan Allah. Bari in ji ya suke da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na faɗa muku ran nan na jin karatun farko. Wa da ƙani ne. Abbas ibn Abdul Muttalibi wa ne ga mahaifin manzan Allah Abdullahi ibn Abdul Muttalibi. Kar ku manta fa, Abdul Muttalibi yana da 'ya'ya baicin mahaifin manzan Allah. Yana da 'ya'ya, Abdullahi shine na gomansu. Jama'a, ina fatan fahimci wannan abu. Abdullahi shine mene? Na gomansu, mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kusan dukkan waɗannan goman suna da 'ya'ya su ma kuma sun bi manzan Allah. Na fatan fahimci wannan abu. To daga cikinsu akwai ma waɗanda yayyin mahaifin manzan Allah ne kuma sun bi manzan Allah ɗin, kamar Hamza ibn Abdul Muttalib ya bi manzan Allah, sayyidu shuhada. Kamar Nana Safiya bintu Abdul Muttalibi, ita ma ta bi manzan Allah. Ina fatan fahimta. Kamar shi Abbas ibn Abdul Muttalibi, shi ma ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da 'ya'yansu. Don haka Ali, amma Abu Talib shi bai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma ya ba manzan Allah kariya. Allah kuma san kaɗai hikimomin da ke cikin abin da yasa Abu Talib ya ba manzan Allah kariya, ya kuma san manzan Allah gaskiya zo da shi, amma ya ƙibi. Kuma kai kakkai mamaki wai wani ya san gaskiya ce ya ƙibi. Kuna ganin wannan da'awa da muke ta salafiya wai ba a san gaskiya ba ce? Waɗanda ke faɗa ita kuna ganin ba san gaskiya ba ne? To ka sani shiriya ga Allah take, shi ke ɗai ke ba da ita ga wanda ya so. Duk yadda kake ganin ya kamata ya gane, wane gane, Sai in Allah ya ga dama. Shi yasa Allah kwantar da hankalin manzon Allah, lasta alaihim bi musaitir. Ka sani kai ba mai tirsasa mutane sai sun ba ne. Me naka? Ka yi bayani, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Siratin lahi alladhi lahu ma fis samawati wa fil ardi. Abin da ke kan kai mai wa'azi shine kai bayani, ka gamsar, ka jawo aya, ka jawo hadisi, kai tafsiri. Abin da ke kanka kenan. Amma dole sai an bi wannan ba shi ba ne. Allah ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Hidayatu tawfiq ba ta hannun duk wani mai wa'azi. Kun fahimta? Tana hannun Allah ne shi kadai. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ba wanda ke doron akan shari'a. Ballantana har ya lamunce mai wai zai mutu akan imani. Ina fata kuma ce wani abun. Allah sa mu dace. Don haka Abdullahi dan Abbas yana ga cikin kannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya ringa manzon Allah hidima. In manzon Allah za shi fitsari kan ɗauki buta ya je kawo manzon Allah ya tsugura. In ya manzon Allah ya gama ya ɗauko ya dawo da ita. Sannan kullum gindin manzon Allah har ta kai ga manzon Allah masa addu'a cewa Allah fahimtar da shi alqur'ani da fassara alqur'ani. Ya zama cin sabon manzon Allah ya zama gangaren game da hadda Qur'ani da fassara Qur'ani din. Ina fatan fahimci wani abin. Hatta manyan sabbai irin Sayyidina Umar ibn Khattab sun kasance suna ga cikin masu zuwa su fa'idantu game da abin da Abdullahi Abbas yake karantarwa na fassara ayoyin Alqur'ani. Da fatan fahimci wani abin. Allah sa mu dace. To malam yake cewa an Abdullah an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara musu yarda ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa qatali ahli madinati dhal hulaifa, ya sa miƙati ga mutanen Madina ya zama shine Dhal Hulaifa. Wa li ahli Sham al Juhfa, mutanen ƙasar Sham kuma an sa masa ya zama Juhfa. Ta ba ta fahimci wannan abun. In an ce ƙasar Sham za ka yi mamaki, yanzu an ce Sham, amma mu kuma 'yan West African, 'yan West Africa ina muke namu miƙatin? Mun ce kuma Juhfa. Mai wa ka ta buga maka wani abun. In an ce Sham, ina ne Sham yanzu? Yankin Syria. Ina fatan fahimta. To me haɗa Asia kuma da Afirka? Ina fatan fahimta. To Sham ɗin a wancan lokacin ba irin yadda kake ganta a yanzu ba ce. Ko mun ci wannan abun? Kaman in aka ce Sakkwata a da, yanzu wanda ya san Sakkwata shine wa'annan lokacin gama ɗin, wanda bai santa a da ba su ke kallo a mene? A Sakkwato. Amma wanda ya santa a wancan lokacin Shagari, in an ce Sakkwato haɗa da mene? Ta haɗa da Kebbi, ta haɗa da Niger, ta haɗa da Zamfara. Duk menene? Duk Kebbi ce, duk Sakkwato ce wannan wajen. Amma kaga wani bai san wannan ba. To in an ce Sham a wancan lokacin yanki ne mai girma, abin da ya shafi ƙasar ita Siriya ɗin, abin da ya shafi wajen Filistinu, nan ƙasashen yankin Masar da yankin nan Afirka, duk ana ba su wannan suna ɗin. Ina fata an fahimci wannan abin. Don haka mu 'yan nan Afirka muka shiga ƙarƙashin wannan lissafi ɗin. Allah sa mu dace. To wali ahli Sham al-Juhfa, mutanen ƙasar Sham Juhfa shine nasu miƙati ɗin. Wali ahli Yaman Yalamlam, mutanen ƙasar Yaman kuma Yalamlam shine miƙatin su. Wali ahli Najdin Qarnan, mutanen yankin Najd kuma Qarna Manazil, nan ne miƙatin su. Sai annabi ya ce hunna fa hunna lahunna, wa'annan miƙatin na masu shi ne, na 'yan yankin wajen da aka faɗa ne. Wali man ata alaihinna min gairi ahlihinna, na kuma waɗanda suka zo masu ne waɗanda ba 'yan garin ba. An mance wani abin? Kun gane wannan abin da malai yake nufi ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa? Yanzu da muka sali muka ce Dambo an sa ta zama miƙati a misali kenan, Gwargwaje ta zama miƙati, Dogara misali miƙati ce, can Samaru ko Shika ta zama miƙati misali. Ina fatan fahimta. To wanda ke nan, wanda ke yankin Jos misali, in ya taho ina ne miƙatinsa kenan? Dambo. To amma da wani abu zai sa ya kama ya bullo ta ɓangaren Kaduna, ina ne miƙatinsa kuma? Nan sai aiki sai ya ɗauke daga Gwargwaje. Shine waliman ata alaihinna, asalin miƙatin na 'yan yankin ne. To haka wanda ta kama ya biyo ta nan wajen shi ma, ko da asalin miƙatin wani wajen, to shikenan nan ma miƙatin shi ne shi ma. Ina fatan fahimta. Min gairi ahli, na wanda ba su ba, mimman kana yuridul hajja Wal umrata, cikin waɗanda suka kasance suna nufin yin aikin hajji da umara. Je mun faɗi nukuta nan wajen, wanda ke zai je aikin hajji ko umara shine aka sa mai dole dole sai ya harami a wa'annan wurare. Amma kai da kasuwanci zai kai ka, ba aikin hajji ya kai ka ba, ko wani aiki na musamman na ofis ya kai ka wajen nan, ba a sa dole sai ka zauna ka ci da kaya ka ɗauki harama ba, dan kai ba aikin hajji za ka ko umara ba. Ina fatan fahimci wani abun. Allah sa mu dace. Faman kana duna hunna, duk wanda ya kasance ƙasa daga waɗannan mawaƙit, famin ahalihi, to sai ya ɗauki harama daga gidansa, daga family, dangi, wato iyalansa kenan, nan garin sai ya ɗauki harama nan. Hatta inna ahala Makka, annabi ya ce hatta mutanen Makka ma yuhilluna minha, daga Makka din za su ɗauki haramarsu. Ga ka ga harami kana kallo kawai, shikenan sai ka shiga kai wanka ka sa ka kama labbaika Allahumma labbaika. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Na'am.
Misalin da aka buga, misali kamar mutumin da yake ya baro Dogarawa, ɗan nan Sabon Gari ko ɗan nan Kwarin Kubani, kenan sai ɗauki miƙati kenan a gidan shi.
Kawai daga gida zai ɗauka. Ina fatan fahimta. Kai ba ka bar, kai ka wuto Dogarawa, gidanka misali yana ina, a ce yana GRA, to ka bar Dogarawa tun a baya, to daga ina ka ɗauki haraminka? Daga gida kawai za ka ɗauka kai gaba. Ina fatan fahimta. Kai kana nan daga ci ne, ita kuma Damba ita ce miƙaci, ba ce to ai ga sai ka koma can ba, daga nan Damba kawai sai ka ɗauka, daga ci kawai sai ka ɗauki haramaka a nan wajen. Allah sa mu dace. Mala ce babu muhalli ahli Yaman, babun zai mana bayani ga muhalli, wato wurin da mutanen Yaman za su ɗauki haramarsu. حدثنا معلى ابن أسد حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لأهلهن ولمن أتى عليهن من غيرهم ممن أراد الحج والعمرة، فمن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ، حتى أهل مكة من مكة. Har yau hadisin dai na Abdullahi dan Abbas ne Imamul Bukhari yake maimaita shi. Ina fatan fahimta. Kaga masu cewa mutane ba sa son fiqihu, wai Ahlus Sunna, yan Izala ko yan Salafiya suna zagin fiqihu. Allah tsare mu da ashar. Wa ba ma fiqihu ba, mutum banza ma mu ba ce mu zaga ba. Riban me zaka samu nan ga zagi dan iska? Kun gane? Yaro ne kawai ya sha sholi yana tambele akan titi, in ka zage shi me kaci? Amfani me ka samu? To ballantana mutanen kirki, riban me a ƙarƙashin zagin mutanen kirki? Ina ka taɓa jin ayar a zage wasu? Ina ba discouraging ma aka samu ga mene kamar da zagi. So ya za a yi mu a ce Ahlus Sunna wa muna zagi malaman fiqh? Allah ya tsare mu. Abinda mutane ka gaza ganewa, wai fiqh sun ɗauka sai in ka ɗauki Risala, Askari, Ishimawi shine kaɗai fiqh. To ai wannan wani nau'i ne na karatun fiqh shi ma. Ina fatan fahimta. Kuma irin wanne? Irin fiqhun Malikiya. Amma ka je ka ɗauke fiqhun wasu mazahib ɗin su ma, me za ka samu? Kuma ba irin haka yake ba, yana tafiya ne tare da dalilai. Ina fatan fahimta. Don haka littafin Bukhari ba littafi ne kawai na hadisai na raga'ib ba, a littafi ne na fiqihu. Amma fiqihun ana kafa maka hujja, ga abin abu kaza to ga dalilinsa, abu kaza ga dalilinsa, wanda kuma akan haka sabon manzon Allah suka rayu, haka nan tabi'ai suka rayu. In sun zo cewa sabai suke, ku gaya mana ya manzan Allah ke kaza. In suka ce masa mai hukuncin kaza, sai ce to ku tsaya ku ji, wata ran annabi ya ce kaza ko wata ran annabi ya aikata kaza. Shine ai Malam Gumi ke cewa karatun hadisi da aiki da shi shi azzama lahiya ga musulmi. Ina fatan fahimta. Don haka ka gana mas'aloli na fiqhu Malam Imam Bukhari yake karantar da mu mas'alan mawaƙit da saɓan da ke cikin mawaƙit ɗin, su ne ke karantar da mu. Amma mene? Sai na kafa maka hujja da hadisan. Kuma daga cikin albarka karatun hadisi, za ka yi samun hadisi ƙwara ɗaya, amma ƙarƙashin shi za a fidda mas'aloli masu amfani da fa'ida, sai a fidda guda 20. Ka akwai hadisin ma da aka fidda fa'ida guda 90 daga ciki. In ba na manta ba, hadisin wannan, hadisin Barira ko kuma hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Na wannan mata ta kawo kanta ce ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da fatan fahimci wani abun. Yanzu wannan duk matsalolin da Albani, Malam Nasiruddin, subhanallah, bakin ya saba da Albani, wanda Imam Bukhari yake fitarwa, dukkan su wannan hadisan na Ibn Abbas da Ibn Umar su ne da yake mamanta yake kafa hujja da su din. To haka hadisi yake. Don haka duk sanda aka ce an raba ku da hadisi, to jama'a, an raba ku da ruhi musulunci ne. Kamar a ce ga manzan Allah ne a cikin ku, sai a zare maku shi, sai a kawo muku wani malami madadin shi misali. Jama'a, kun gane misalin? A zare manzan Allah a cikin ku, sai a ce to ga wani shi ma ya iya. Ina fata kuma ce wani abu. Kaga lalle ko an jawo mutane asara, ko ba haka ba? Saboda sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba a taruwa akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, jama'a, ce an ɓaci a ƙasar nan. Shi sa kamar da masu tarihi, ilimin tarihi suke tabbatarwa, shine asali lokacin da su Shehu Dan Hudu suka rayu ƙasar nan, sun yi addini da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Shi yasa idan ka duba Nurul Albab, in ba na manta ba, littafin gaba ɗaya rubuta shi akan wannan matsalar ne. Yana tabbatar maka magana farko da ake kafa hujja da ita, ita ce abin da Allah ya ce cikin Qur'ani, sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ya faɗa cewa in aka ce ga sunnan manzon Allah, ba a maganar mazhaba ma. Ku je ku ɗauki littafin karanta, ce ba a maganar mazhaba aka ce ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ta faɗa akan maganar, ya ce ba a mutum inkari in yi aiki da sunnan manzon Allah, sannan ijma'i da wasu ka'idoji da Shehu Dan Hudu ka a wannan lokacin. Amma Turawan mulkin mallaka na duniya kakaf da suka taru suna so su raba musulmi da addini. A da kafin tura su zo mulkin maka zo, duk wani malami da aka ce malamin fiqihu, in ya kai ya isa ya kawo, sai ka same shi malamin hadisi ne, malam abu da haka. Imam Bukhari masanin fiqihu ne, Imam Tirmizi masanin fiqihu ne. Ka ɗauki Tirmizi ka kalla, Abu Dauda, Nasa'i, duka zaka samu suna da ilimi ne na fiqihu. Sannan ga ilimin hadisi, ga ilimin tarihi, ga kaza ga kaza tare da su. To amma tura mulkin mallaka sai suka ga in an bar mutane ga Qur'ani ga hadisi, to za a samu saiti a cikin musulmi, duk inda suke ba su bata ba, kuma ba za a iya danne su ba. To kun lura, ba za a danne su matuƙar Qur'ani na cikin su, hadisai na cikin su, ana karantawa, to ba zai a danne musulmi a ƙarshen haka ba. Sai suka musulmi wayo 'yan muturin mulkin mallaka ta wace hanya? Duk inda suka dira, abin da suke fara yi, sai su ce za a fidda abu ɗaya da zai zama shi zai jagoranci al'umma inda ba za a samu saɓani ba. Sai su danna muku mazhabar Shafi'iyya ko kuma mazhabar Malikiyya, ko a ɗauko mazhabar Hanafiya, sai da a samu wata mazhaba a danna muku. Haka suka yi a ƙasar Misira, haka suka yi a Najeriya, haka suka yi a Sudan. Duk inda suka je suka yi mulkin mallaka dai, in malaman ku sun saba da ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, sai su cire wannan ƙala, su ce ana kawo saɓani. Abin da yan bid'a ke fara har yanzu, sai a ce ana kawo saɓani. Sai a ce to gwamnati ga abin da ta adopting, abin da tabbatar da shi da za a hukunci, sai a ce mazhaba kaza ita za a ringa yi. Kamar da mu a Najeriya sai aka ce mana mene? Mazhaban Malikiya za mu yi. Ina fata an fahimci wannan abun. To sai ya zama in aka ce babu fara'ilus salati, babu farlan sallah, sai a ce na farko mene? Da kulil wakati, shigar lokaci. Sai a ce mene? Fararin farilla ne, wan niyyatu, da niyya, daura niyya ko kan sai an daura ta ma. Wan niyyatu, da daura niyya ko, sai a ce mene? Fararin farilla ne. Sai a lissafa maka. To in an gama lissafa maka daga nan, bayan ka gama gane adadin ƙididdiga farilloli, menene za ka ƙara shi kuma na wata ma'ana a cikin wannan lissafin? Adadin ka sa ƙara shi kawai. Amma ka ɗauki hadisin manzon Allah ƙwara ɗaya da ke maganar niyya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Sai ka je ka samu wannan hadisin ƙwara ɗaya, wani malami ya mai littafi saboda fa'idojin da ke ciki, wani kuma mai sharhi a shafi 10, wani ya mai sharhi sama da shafi 20, shi ma haka ana fidda fa'ida a ciki. Saboda mene? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce waɗanda bishiya ce wadda ke ‘ya'ya rani da damuna. A cikin hadisin innamal a'malu binniyati za a ko da kai ma'anar niyya wadda malaman fiqh ke magana akan ta, ita ce mene?
Tamyizul a'mali, bambance aiki kaza da aiki kaza. Misali, mutumin da ya wuni bai ci abinci ba, bai niyyar azumi ba, da wanda ya niyyar azumi ya tashi ma bai ci abinci ba, ka gan sun yi tarayya akan mene? Rashin cin abinci. Amma wancan za a bashi mene? Ladan ya azumi. Wannan da bai tashi da niyya ba, bai samu ba ne kawai bai ci ba, za a bashi ladan azumi? To me bambancin aikin su? Niyya kawai. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. To shine malaman fiqh suke nufi da niyya. To wannan hadisi ne innamal a'malu binniyati, binniyati ko binniyati, yana tabbatar da wannan manufar. A cikin hadisin kawai za ka da kai wannan matsala, dole aikin ka zama ka san me za ka yi. To a ɗaya ɓangaren kuma sai a ga maka abin da ya fi wannan muhimmanci, shine kuma binniyati yana nufin kuma al-ikhlas. Ina fatan fahimta, yana nufin dukkan wani aiki sai an samu ikhlasi a ciki, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai ansa. Sannan a cikin hadisi za a ta buga maka, to a ƙarƙashin kaza, mutum in ya kira matar shi yana nufin sake ta, sai kira Ladi, ya kira Jummai misali, ina fatan fahimta, sai Lantana ta ɗauka misali, sai ya ce ya sake ta. To Lantana aka saki ko Jummai? To nan niyya kaga sai ta shigo ta. To fa duk a ƙarshen wannan hadisi za ka yana fidda wannan matsalolin. Kaga albarkar karatun hadisi kenan. Sai kaga mutane suna rayuwa. So in an karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani reaction ko to akwai yanda za a ɗauke shi. Duk wani ne aka tsinci kai, to akwai yanda za a yi handling ɗin shi in sunna ta yawo. Amma wancan lissafin farillai, sunnoni, musabai ne, to in abu ya zo maka sabo wanda ba a san shi ba, ya faɗo muku fajatan, sai ku rasa za ku riƙe wannan abin. Shi yasa aka karanta muku, aka karantar da ku, aka lazimta muku mazhaba kaza ko ka zama ita kuke yi kawai, shikenan sai zama ƙwarku ta daskare akan haddace abubuwa kawai, haddace Ahalari, haddace Muktasar, haddace kaza. Ba inda za a je daga abu mai Muktasar ya ƙara, abin da ya zuba kawai shi za a yi kenan. To amma fa a wannan duk da haka ba yana nufin mu kuma cewa ba za mu koyi Muktasar ba, ba za mu koyi Ahalari ba, mu koyi Ishmawi ba. Za a koya dan mene? Matakin farko na koyon karatu. Amma dan ka iya Ahalari, ka iya Ishmawi, har ka iya Muktasar, a wajen malamai na usulul fiqh kai muqallidi ne, har yanzu baka zama malami ba. Idan mas'ala ta zo sabuwa a rayuwa, to ba za a tambaye ka ba. Ga mas'aloli sababbi suna zuwa yanzu, kaga malamai ba su tattauna ba, yaya za a yi maganar a tsagi wani ɓangare na jikin mutum a ƙirƙirar mutum irin shi? Mutanen da ba su zo wannan karatun ba. Ina fatan fahimci wannan, duniya su ba ta zo ba. To ya za a yi wannan matsalar ta faru kenan? Kai kuma karatun ka ya kashi Muktasar. Ina fatan fahimci wannan abu. So don haka jama'a, sunnan manzon Allah haske ne da ita. Mu yi ƙoƙari mu iya ta, mu yaɗa ta. Wannan maganganu da malam Imam Bukhari ke faɗa ba wai maimaici ne a banza ba, masail ne na fiqihu yake karara mana. Allah sa mu dace. To malam yake cewa, Imam Bukhari ke cewa ko an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ko daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa da yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli Madinati Dhul Hulaifa wa li ahli Sham al Juhfa ko wa li ahli Najd Qarn al Manazil. Mutanen Najd an masu miƙati shine Qarnal Manazil. Wa li ahli Yaman Yalamlam, mutanen ƙasar Yaman, yankin Yaman, Yalamlam shine nasu miƙatin. Hunna li ahlihinna, wayannan na masu shine. Wa li kulli atin alaihinna, hakan nan duk mai biyowa ta wajen nasu, min gairihim, wanda ba su ba, mimman arada alhajja wal umrata, cikin mutanen da suke nufin aikin hajji da umara. Faman kana duna zalika, duk wanda ya kasance ƙasa da waɗannan miƙati ɗin, famin haythu ansha, sai ya ɗauki harama daga inda ya taso. Hatta ahlu Makka min Makka, har mutanen Makka a nan Makka za su ɗauki nasu haramin. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Malaci babu zatu irqin, babu zatu irqin li ahli al-Iraqi. Babun da zai mana bayanin wani miƙati mai suna Zatu Irqin, shi kuma wannan miƙati na mutanen yankin ƙasar Iraki ne. An fahimci wani abin? In kun lura a wayancan hadisai duk ba ambaci Zatu Irqin din ba. Yau wato wannan shi kuma yana da wata mas'ala ne da za mu tattauna ta a yanzu insha Allah ta'ala. Mala ya ce haddathana Ali bin Muslimin, haddathana Abdullah bin Umair, haddathana Ubaidullah an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala lamma futiha hadhan al-misrani ataw Umara faqalu ya amira al-mu'minin Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadda li ahli Najdin qarnan wa huwa jawrun an tariqina wa inna in aradna qarnan shaqqa alaina. Qala fanzuru hadwaha min tariqikum fa hadda lahum dhata irqin. Wannan asari an same shi daga Nafi'u, shi kuma daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda. Ƙala Abdullah dan Umar yake cewa lamma futi hadhanil misrani, lokacin da aka buɗe wa'annan garuruwa guda biyu, futiha hadhani almisrani ko lokacin da aka buɗe wa'annan garuruwa guda biyu, akwai wanda ya zo da fataha ko duk futiha zo a naku? To lamma futiha hadhani misal, lokacin da aka buɗe wa'annan birane guda biyu, yana nufin birnin Kufa da birnin Basara, dukkansu suna Iraki ne a yanzu haka. Ina fatan fahimci wani abun. A tau Umara, mutanen yankin wajen sai suka zo wajen Sayyidina Umar, faƙalu, suka ce da shi, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin muminai, shugaban muminai, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama hadda li ahli Najdin qarnan, ya iyakance wato Ƙarnar Manazil ya zama miƙati na mutanen yankin Najat, domin Najat hatta wani yanki na Iraki ma ya shiga cikin ƙasar Najat ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wa huwa jawrun an tariqina, shi kuma wannan waje Ƙarnar Manazil ɗin ya karkace daga hanyar mu ta zuwa Makka, zuwa aikin hajjin mu. Idan za mu zo to sai mun yi sha tale-tale mun koma can in muna so mu ɗauki harami a can wajen. Kun fahimci wani abun? Wato mutum ne za shi a abin nan, za shi misali Sabon Gari daga nan wajen. Kun fahimta ai? Yanzu ya tashi na ai titin nan kawai zai je Sabon Gari, amma sai aka ce a sai ya koma ya je Hanwa. Kaga ya zama mai mene? Sha tale-tale. Amma don hawa tana yankin Zare ne, ko ba haka ba? To shine suke cewa ho jaurun an ɗariƙina, ya karkace daga hanyar mu ta direct zuwa harami. Wa inna in aradna qarnan, idan muka yi nufin zuwa Qarnal Manazil, shaqqa alaina, hakan na zama mana tsanani, yana tsananta a gare mu. Qala, sai na Umar ce da su, fanzuru hadwaha min dariqikum, ku duba daura da Qarnal Manazil ta hanyar kuɗin hanyar za ku tafi, sai ku duba menene yake kishantar, yake daura da Qarnal Manazil din. Fa hadda lahum zata irqin, sai na Umar ya iyakance musu Zata Irqin ya zama shine mene? Miƙatun su. Da ba ta fahimci wani abin, a fahimci hadisin da kyau tukuna. Lokacin Sayyidina Umar, khalifancin Sayyidina Umar, a lokacin ne aka ci ƙasashe da yawa. Lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda, ya yi ƙoƙarin haɗa ƙarfin musulmi ne a waje ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. A lokacin manzon Allah ya rasu, da yawa sun ɗumauce. Sababbin shiga musulunci, gidadawa, ƙauyawa, ba su iya ba ayoyi fassara ba, sai suka ga cewa ba za su ba da zakka ba. Ina fatan fahimta. Saboda sun ji Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahiruhum. Suka ce to ai manzon Allah aka ce mu ba da sadaka, mu ba zakka, kai kuma yanzu ba manzon Allah ba ne, da aka ba zakka. Kaga su raba source of incomes in musulunci sun fara rage mai ƙarfi, ko ba haka ba? Wancan kuma ga to tun da annabin ya mutu ma to ba shikenan ba. An dai ina fatan fahimta. Kuma a cikin garin Madina ma sai aka rabu biyu. Ansarawa suna cewa shugabanci nasu ne, mutanen Muhajirin suna cewa nasu ne. A lokacin sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ƙoƙarin da na farko shine haɗa wannan ka al'umma gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Dama suka ce wa kana Abubakarin a alamana, dama Abubakar duk ya fi mu ilimi, su sahabbai sun sallama. Ina fatan fahimta wannan abu. Sahabbai duk sun sallama Abubakar ya fi su ilimi. Dan lokacin ma da manzon Allah ya rasu, ba wanda ya gane cewa manzon Allah ya rasu, ba wanda ƙarfin halin shi ya ɗaukan cewa manzon Allah ya rasu sai shi kaɗai. Duk ƙarfin zuciyar Umar ya ruɗe, duk ƙarfin zuciyar Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya ja baki ya shiru ma, bai san me zai ce ba. Ina fatan fahimta. Irin Sa'ad, manyan kwamandojin manzon Allah, wasu na kuka, arsa me ake ciki, shi kaɗai ne fa sai na Abubakar. Allahu akbar. Ya zo tabbatar da eh wannan mutuwa ce, kuma dan ya mutu ba za a fasa musuluncin ba. Ina fatan fahimta.
Don haka dan an kashe Malam Albani, wallahi ku kuka yi asara. Wallahi tallahi ku kuka yi asara. Duk wanda yake da wani kis shi asara. Wa ka ayyin min nabiyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir. Annabi nawa aka kashe? Nawa aka kashe annabawa? Sai aka fasa musulunci? Allah ba za a iya ba. Dama sun kwantar da hankalinsu. Idan rana ta fito suka ce tafin hannu bai doɗe ta. Wallahi asara ce kawai wanda yake ɗauka, wanda yake wani aikin yake ɗauka kansa asara. Ran lahira zai ci wutar jahannama. Bala'i yake ɗauko kanshi kawai. Duk abin da yake nema in yana ganin malam ya toshe mai kafan nema ne, ko kuma sai in malam bai nan zai kaɗa ƙararrawar shi a siya. Sai in Allah ga dama a siya ƙararrawar, in bai ga dama sai ka kaɗa, bayan ka gama kaɗa ka faɗi ka mutu kai ma. Ina fata an fahimci wannan abu. Su kashe malam Albani ba zai canza abin nan ba. Shehu Ɗan Fodiyo nan ƙasa ya zo ya jihadi, azzaluman sarakuna suka yaƙe shi, suka kore shi, bai ce komai ba, aka kama kashe danginsa da komai saboda mai wa ma naqamu minhum illa an yaqulu Allah illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kawai dan sun imani da Allah aka kama kwazzaba su, aka sa dole ba ƙasa ma. Daga baya Allah ya ba shi ƙarfi zo kafa musuluncin. Da Shehu Ɗan Fodiyo rasu ba a fasa musulunci ba, da Abdullahi Gwandu rasu ba a fasa musulunci ba, Abdullahi dan Sayar rasu ba a fasa musulunci ba, Bukhari waye, duk wannan salsala ta khalifofin Shehu Ɗan Fodiyo ba a fasa musulunci ba, sun mutu. Muna ji muna gani idan mu Malam Abubakar Gumi muna son shi. Shi ba kashe shin aka yi ba a zahiri, in ma an mai wani abu a can ne to ba mu gani ba, mu san ta hanyar da aka kashe shi ba. An fasa sunna ce nake sai ƙara yaɗuwa ta yi ma. Wallahi sunna sai ta danne duk wani matsiyaci malam. Ta Malam Jabir ce aba man aba, sha'a man sha'a, wa aba man aba. Billahi alladhi sunna sai ta kai. Duk a gama buge-buge, a gama ƙarya kwalliya, ruwan saman sunna, ƙur'ani da sunna zai wanki a gane ƙarya ce. Ina fatan fahimta. Don ka kashe mai wa'azi, billahi lazi kai ka jawo kanka masifa. Ina fatan fahimci wannan abu. So ba za a fasa ba. Musulunci ba ka idan ne shi ba. Kama kwantar da hankalinka duk yanda kai. Nawa Amerika take kashewa ganin ta murƙushe musulunci? Nawa fadar Vatican take kashewa ta ga ta murƙushe musulunci? Nawa ƙungiyoyin addinin kafirci da addinin maguzancin duniya ke kashewa a an danna musulunci? Har yau ya dannu? Ku ji ba ƙaryar Pentagon da aka ƙirƙirar mutanen musulmin duniya. White House da Pentagon da WTC, World Trade Center, ba ƙarya ce aka iya dan a zalunci musulmi ba? Ya hana a musulunci? An daina shiga musulunci? An daina ilimin musulunci? To me ya tsayar? Haka kashe Malam Jafar, kisan Malam Jafar ya canza wani abu a cikin addinin musulunci? Sai dai karuwa ma. Allah samu dace. Don haka kisan malami wallahi su kwantar da hankali ba shi ba ne. Magana ɗaya ce daidai kawai shine kowa ya gaskiya. Masu mulki su gaskiya, masu sarauta su gaskiya, 'yan siyasa su gaskiya, masu kuɗi su gaskiya, talakawa su gaskiya, shine sai a zauna lafiya. Amma kashe malami wallahi tallahi ba zai canza ba. Shi kuma Allah ba irin mutane ba ne da an fusatar da mutumin ka ba shi sai ya ɗauki mataki. Allah zai iya ɗaga maka ƙafa. Ku duba Fir'auna abin da yi. Allah ya ɗaga mai ƙafa ya ta tun Annabi Musa na jinjiri fa yake kafirci. Har Annabi Musa ya girma shekara 40 aka aiko shi annabi. Aka zo aka fafata har lokacin Annabi Musa fa, Fir'auna fa bai ko ciwon kai ba. Tun kafin a harbi Annabi Musa, Fir'auna cewa ke shi Allah ne. Cewa ma ke ana rabbukumul a'ala. Wani lokaci ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ina fatan ban wani abun. Amma da Allah daga mai kafa Shin Fir'auna ya ƙare ya tafi ko bai ƙare ya tafi ba? Addinin Annabi Musa yana nan ko baya nan? Yanzu Fir'auna sai dai sha tsinuwa. Ina fatan fahimta. Abinda muke so da ƴan uwa Ahlus Sunna, musamman samari, abinda malam ke cewa shine mu jajirce mu zama tarago na kawo canji. Wallahi tallahi duniya dole ta canza. Idan ka karanta tarihin Musulunci, tarihin duniya, ga cewa ɓanna ba taɓa ci gaba ta zama dindindin ita ce ke zauna ke tafiya ba. To ka yi ƙoƙari ka zama cikin jirga, wato fasinjojin da za su kawo canji a ƙasa. Kada ka zama sauri Ahlu Sunna ka zama rago. Wannan karatun da boko da ake ganin shi da wasu gaji ana cewa wai yaro ya ce wai science da wahala, ko kuma karatun ne da wahala, ko baka da kuɗi, ka je kai, Allah zai taimake ka. Wani sai ce ai shi bai da kuɗi ne, bai biya NECO ba, ba zai registration ba. Ka sa aniya, za ka gan Allah bai taimake ka ba. Amma kafin kai abin shine ka kashe zuciyarka tun kafin ka fara. Ya ku Allah zai taimake ka tun farko ka kashe kanka? Duk fagen da ake na rayuwa, ku ji wannan magana, ku je ku shiga shi, ku je ku karatu duk abin da ake karantawa. A ga wani cewa PhD digirin shi kaza, ba ku ji Professor Dauda Ujibo ba? Yana da PhD guda huɗu, PhD guda huɗu ko shida, guda shida, masters guda shida, digiri guda shida, single single digiri guda shida, shi kadai. Ina fatan fahimta. To da wace kwalwa yayi? To dan me kai za ka kashe kanka kana da ƙuruce ka ce wai kai ba za ka iya kaza ba? Me wanda ba zai yiwu ba in ka sa kanka? Bahaushe ya ce idan zuciya ta daure, gangar jiki bawa ne. Kowa ya sa wa kanshi canji. Kamata duk cikin tugar tafiyar salafiya in an kwankwasa a gaba mai ƙasa da digiri guda biyu. Wallahi tallahi da haka ne za a canza, suna ji suna gani. Amma ka zauna ka kasa komai, ka yi aure mata ɗaya, kwana biyu kana ishi da kwana biyu ta gagara ciyarwa, gobe ka koma haushin kowa kai cike ji a gari, shikenan duk jikinka ya mutu. Me za ka iya yi? Ina fatan fahimci wannan abun. Ku tashi ka yi abin da malam ke takantar da muke nuna mana kenan. Ko shi ba malam yana masa fa aka kashe shi. Ka duba shekaru irin nashi da gogewa da ke da duk ɗaukakar da ake nema, me malam yake nema a rayuwa? Ya sha gaya mana cewa shi duk abin da yake nema Allah ya bashi a rayuwar shi. Ya ce har da ƙari. Haka ne ko dokta? Ce har da ƙari. Ya ce shi da ashe ma yana gani ya muna nawa Allah zato ma a rayuwar shi, ashe bai ɗauka Allah zai kai shi abin da ya kai ba. Ɗan talaka ne kuma fitik. Kai kuma ka ganin wai babanka talaka ne kai, to me amfanin ka kana saurayi? Kowa je koya dukkan ilmomin nan, a je akwai ba wani ilimi da bai da amfani jama'a. Ko da ilimin history ne kaka ce bai da amfani, ilimin nahau kaka ce ai an cika su, ya cika, ilimin balaga, komai ka je ka koya, ilimin medicine, pharmacy, sannan wuraren ayyuka kakkare wajen aiki, ko kilina aka samu maka ka daure ka riƙe wannan wajen. Mun ga da yawa sun fara da kilina suna nan sun zama lecturers yanzu, suna nan da yawa. Abokan gaban ku suna nan suna ba da orientation ga mabiyansu, amma abun bakin ciki musulmi in suka ba mabiyansu orientation sai zama yan uwan musulmi ba sa ɗauka abin da muhimmanci. Idan da tun farkon malaman suna ga mana muna ji, da ba mu zauna cikin wannan halin ake ciki a ƙasar nan ba. Lokacin da Abubakar Gumi ke cewa ajiye a yi kaza a yi kaza, sai zama arna ke saurare, sai su kwafa su je su yi implementing a cikin nasu jama'ar. Mu kuma fa namu suna nan sun ɗauki an faɗe ta ta tafi a banza. ‘Ya'yanmu da muke da su, mu yi ƙoƙari mu ga cewa sun kai, mu haddata su alƙur'anin manzan Allah, mu haddatu da su sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga saba'una hadisa, ga mi'a nabawiya, ga mi'a nisawiya, ga arba'una hadis. Duk ya kamata su zama kaman waƙa bakin yara a gidaje ko ina an iya wannan abubuwa din. Sannan karatun boko nan aji in an taɓa ƙwanƙwan aji su gangam. Kullum muna faɗa, muna jawo hankalin ƴan uwa musulmi cewa A dawo mu daina kai 'ya'yanmu makarantun da za a lalata masu tarbiyya. Wa'annan makarantu da kuke gani arna na kafawa a garuruwanku, su suna da manufar kafa su shine a lalata muku addinin yaranku, a lalata masu ɗabi'a. In aka lalata, aka cire kyakkyawan halaye daga cikin zuciyar mutum, mai rage kenan? Ya gama lalacewa. Innamal umamu akhlaqu. Ba wani abu ne al'umma ba, shine kyawawan halayensu. An fa wata makaranta da bajanta, uniform ɗinta ma cross ne a garin nan fa. Kuma a cikin bajanta akwai wata J. Shi sa wani ɗan uwa da ya je tambaye a taron iyayen yara, ya mai tambaya shugaban makarantar me ma'anar wannan J ɗin. Sai ya ce shi wannan ya dai sa ne kawai, amma dai me yasa ma bai same shi shi da shi suka yi magana bai kawo magana PTA meeting. Cikin yaran da suke makarantar ne suka ji za su ci abinci, suna ɗaga yadda arna ke su taɓa nonon su na hagu, su taɓa nonon su na dama, su taɓa goshin su. A cikin ƴaƴan da ke makarantar ne ana aka koya masu. Ƴaƴan musulmi kuma suke haka. To ku je ku buɗe, ku ba ku da ilimin da karantar ne, kuma sai ga in sun buɗe makarantar da yawa kuma ba da yawa daga ci musulmai ke kanta a makarantar kuma. Ku tara masu kuɗi sai fili a filin Mallawa, su je Sabon Gari su siya, su je can su gina. Kuna ba su kuɗi suna ƙara ƙarfi, kuma ana lalata al'ummar ku. Ku je ku buɗe makarantu waɗanda za ku yi tarbiyyar 'ya'yanku a bisa tsarin addinin Musulunci, kuma ku ba su ilimi mai nagarta na bokon da ake karantarwa. Ba abin da zai gagara. Ina fatan fahimci wannan abin. A je a ba da ilimi yadda ko ina gashi nan ilimi ya wadata, ko ina karatun gashi nan. Mecece boko? Wata wahala ce a cikinta? Sanda muke cewa a je karatu, ba cewa muke ai karatu. Ka san wani abin da ya ɗauka wa an ce ai karatu shine a je a kai yaro turanci. Akwai sakarkarin da ke fahimtar wannan maganar. To ka ji fa, idan har ka kai ɗanka ya je ya koyi turanci a makarantar da an ɓata mai tarbiyya, ranar alkiyama Allah zai maka tambaya, ba ka fita ba. Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya tambaye ka akan wannan abu. Dan haka duk iyayen da suka kai ƴaƴansu makarantun da a tsakiyar tudun wadannan suna wucewa, yarinya balagaggiya budurwa, nonukanta a waje, cinyoyinta kusan a waje, ta tsaga skirt, wai a nan ake sa wannan abun, ta sa hijabi tana jin kunya, in ta je dole ta cire. Wallahi tallahi za ku yi shari'a da wannan ƴaƴan ranar kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fatan an fahimci wannan jama'a. Da hakan an ce ku sa yara su karatu, ba ana nufin ka je ka lalata su ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Can ayar gaba sai Allah ya mene ce mene? Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'thiru al-yawm. Allahu akbar. Mal akru yake cewa ya ayyuhal ladina kafaru, ya kun zama kafarai, ka ku kawo uzuri a yau. Yace waɗanda suka yi watsi da karantar addini game da tarbiyyarsu su ne Allah zai ce su ya ayyuhal ladina kafaru. Ku je ku saurari karatun shi ku ji. Da haka ƴaƴan da Allah ba ku amana ne. In har kuna ganin gajewa makarantu da musulmai ke buɗewa kamar da na faɗa ran nan, ku shiga makarantun, ai akwai PTA PTA a makaranta. Ku je ku inganta PTA ɗin da ku sa ido akan abin da ake a makarantar. Su kuma jagabannin makarantun su sa ikhlasi a cikin abin, an kawo gyara su an shi gyara. Ina ba ta fahimci wani abin. Da haka za a kawo canji a cikin ƙasar gaba ɗaya. Amma ba daidai ba ne kana sauri ka zauna wai in an ce mai kai ce kai dai tun da gama sakandare ba kai kuma ba, ka cuci kanka. Kai kuma ba a ce wallahi tun da muka izo biyu a makarantar Malam Ɗanladi shikenan ban ƙara ba, ka cuci kanka. Ina fata an fahimci wani abun. Allah ya sa mu dace. Wani ga cin aikin da sai na Abubakar yi na jawo hankalin musulmi da haɗa ƙarfin musulmi a lokacin. Allah ƙara, Allah kawo mana irin su Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Umar lokacin shi sai ya zama mene? Sayyidina Abubakar ya buga mai shimfiɗa. Dan lokacin da manzon Allah rasu, Sayyidina Abubakar rundunar farko da ta fita yaƙi shi ne rundunar Usama. Lokacin da Usama, sanda manzon Allah rasu, akwai runduna da manzon Allah ya haɗa ta Usama za ta je ta kai yaƙi. Shi Usama yaro ne bai wuce shekara 18 ba a lokacin. Ko manzon Allah sa shine kwamandan rundunar. Sai ga manyan sojoji irin su Sa'ad bin Abi Waqqas da manyan manyan sojoji suna ganin to wannan yaro shi zai iya, yaushe ma ya san da barbarin yaƙi har da zai iya jagoranta.
Shi yasa da manzon Allah ya san da manzon Allah kiraye ba su ja ba, da yar sai suka kawo shawara sai na Umar ya canza wani komanda din mana. Sai na Abubakar kai, sai Abubakar ya ce ba zan canza ba, bai dace gani ba, manzon Allah ya tsara ban canza shi. Shi yasa sai na Abubakar da kafar shiyarka Usama har aka fita aka baggari, ya je mai addu'a, ya mai hudubobi da kyau, aka shiga aka je kuma aka ci yaƙin. Shi yasa duk lokacin da rundunar Usama ta wuce wasu ƙauye, dan daga jin manzon Allah ya rasu, sauran kafirai da ba su mun san ta ce yawwa, tun da ya rasu mu je mu haɗu mu buge su gaba ɗaya. To da sayi na Umar da sayi na rundunar Usama ta wuce, sai kafirai su firgita, a ashe mutanen da ƙarfin su, to yanzu wa'annan rundunar ta fito ku jibe ta fa, to na can gari sun fi yawa kenan, ashe ba za a iya da mutanen nan ba. Duk wanda ke shirin hari sai ya janye jiki kuma. Ka ji ikon Allah, Allah ya sa albarka. Ai amfani da hadisi, karatun hadisi da aiki da shi din kenan ai. Ina fatan fahimta. Abubakar ya aiki da hadisi ko bai aiki da shi ba? Ba ga albarka ba? Jama'a, ji akan hadisin manzon Allah ka gani. Ban in ratse lokacin Tatar suka gallabi musulmin duniya, Tatar wasu kangararrun mutane masu ƙarfin soja da dubarban yaƙi. Wallahi da suka doso Sham an rasa, wasu sun fara da kayansu za su gudu, har da sarakunan garin. Ibn Taymiyya ce ina za a je? Ibn Taymiyya da kake je ce ba za a je ko ina ba, kowa ya je sai da maka sai da hatsi, a sai a aje hatsi wanda ke da ragowa da yawa ya sayar a tara makamai kawai, a je a tare su a wajen gari. Ibn Taymiyya yana ga cin kwamandan da ya jagoranci yaƙin wayannan mutanen. Haka 'yan salibiyun, malaman hadisi suke kawo fita in hali ya zama mai duhu yarin caɓi. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Don haka a wannan lokacin rundunar Usama sai ta firgita dukkan kafiran da ke nufin hari. Albarka hadisi kenan. Ina fatan fahimci wani abu. Sai na Umar ya yaƙi wanda zai yaƙa, sai na Abubakar ya yaƙi wanda zai yaƙa, su Banu Hanifa masu ƙaryata annabta ɗin duka Umar ya danne su, Abubakar ya danne su gaba ɗaya. Ya zama to ya zama musulunci ke da ƙarfi, kowa na tsoron shi. Sai zama kuma an zo ana musulunta. Zamanin sai na Umar shine sai na Umar ya zama ya samu kyakkyawar shimfiɗa wajen gudanar da mulkinsa. Sai zama sai futuhat, cin garuruwa yaƙi kawai ake, sai dai a ce wane jagoranci zuga waje kaza, in sun je su ci nasara, wane ja waje kaza, in sun je ka suna ta samun nasara. To lokacin sai na Umar shine aka same ne aka ci garin Basara da Kufa. Amma malamai suka ce ba wai an ci su yaƙi ba, ai tun kafin lokacin dama an samu musulmai a cikinsu. Abin ke nufi futiha haza na Misrani, Kufa da Basara, shi da lokacin da zama musulmai sai rinjaye a wajen har suna shirin zuwa aikin hajji. Ina fatan fahimta, shine buɗin da suke nufi nan, ba buɗin irin na ci da yaƙi ba. Da fatan fahimci wani abun. To shine suka zo jan Sayyidina Umar suna tambayar shi, to mu ba mu da miƙati. Shine Sayyidina Umar sai amfani da ilimin shi na fiqihu cewa to tun da haka ne ku je ku sai kiyasin wannan nahiya din. Ya ce ku kalli karnar manazi in za ku tafi, me ke daurantarta a hanyar ku ta tafiya. Misali mun ce Hanwa nan ne karnar manazil, ko ba haka ba? To yanzu idan za ka fita ka rufe hanyar Kano misali aka je zaɓi, ina ne zai zama daura da Hanwa a wannan hanyar mu ta mu Tudun Wada? Eh, kaman GRA zai zama daura haka ko? To shine ce ka in kuka je wajen da ke daura da karan manazil, to in nan wajen sai kuma da shi shine miƙatin ku. Ina fatan fahimci wannan abun. To sai suka je suka bincika suka ce to waje kaza inda ya dace daura da karan manazil shine Zatu Irkin. Sai suna mai ce to ku rinka ɗaukan haraba daga wannan wajen. Da fatan fahimci wannan abun. Sai dai kuma wani ya ce to ai Umar ya yi abu ba da umarnin manzon Allah ba ko? Sai a ce kayi kuskure, domin sanda manzo sai na Umar ya kafa wannan doka, ya kai ya kawo wannan hukunci, sabon manzon Allah suna raye gaba ɗaya sun ittifaki, sun yi ijma'i ga wannan magana. Da haka ijma'i kuma ƙa'ida ta usul fiqh ɗaya ne daga cikin masdar min masadir tashri' Islami. Muna da masdari na farko shine kitabullah, sai masdari na biyu shine sunnat rasulillah, sai masdari na uku shine mene? Al ijma'. Da haka ijma'in sabai sun yi da mene? Cewa karna a Zatu Irkin ya zama miƙati na mutanen ƙasar Sham, mutanen ƙasar Iraq. Kun mun wannan abu? To sai Malam Ibn Hajar ma ce adda a daina wannan ta tabar zan ba. An samu hadisi a Muslim da Imamu Nasa'i cewa Hadisin na shan ba na manta ba, manzon Allah da kanshi ya tabbatar da Zata Irkin ya zama mahalli na mutanen Iraki, sai dai hadisin bai gabata ko nan sai na Umar ba ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Magana ta kare ko? To Allah samu. Dan haka Sayyidina Umar ya yi ijtihadi a farko game da mene? Zatu Irkin. Daga baya kuma hadisi ya tabbata ta wasu hanyoyi cewa manzon Allah da kanshi ya wakata Zatu Irkin ya zama miƙatin mutanen ƙasar Iraki. Allah sa mu dace. Mala ce babun, ga wani babi shi kuma bai faɗi me yasa babin ba, ko ba haka ba? Malamai suka ce in kaji Bukhari ya faɗi babun, bai faɗi abin da yawa babi ba, ya ce kaman fasli ne, wani ƙarin bayani ne, wani kaman madkhal ne a cikin wani babi da za a shiga ko babin da aka wuto. Allah sa mu dace. Ya ce haddasana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malikun an Nafin an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anakha bil Bataha bi Dhil Hulaifa fa salla biha wa kana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yaf'alu dhalika. Wannan hadisi an samar ga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, anakha bil Bataha, ya kwantar da dabbarsa. Al-inakha shine irin abin da ake cewa cau a sawa raƙumi ya zauna. Ina fatan fahimta. Ya zaunar da dabbarsa bil Bataha, a wani kwari da ke da suna Bataha, bi Dhul Hulaifa, a wajen da yake da suna Dhul Hulaifa. Fa salla biha, sai manzon Allah ya salla a nan Dhul Hulaifa. Wa kana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Abdullah da Umar Allah ƙara masa yarda ya kasance yaf'alu dhalika, yana aikata haka a wannan waje din. Dama na ga muku shi yana ga cikin masu bin sunnan manzon Allah. Duk aikin da aka ce manzon Allah yi, Abdullah da Umar yana bi. Ko fitsari ga manzon Allah ya tsuguna yi, to dan jarida ne yana kallo, in ya zo shi ma sai ya tsuguna. Ina fatan fahimta. Sunna kenan, mu ba wasa. Duk in aka ce annabi yayi, to mu mun yadda. Ya rage naka, mun je lahira ayi bayani. In an taɓa maza mu ce mai gidan manzon Allah shi ce mi. Ina fatan fahimta. To kai kuma ya rage naka, mu ji naka mai gidan dawa zaka ce. Ka san sai a ce annabi ya ce ka ce to amma ai in an lura, to kai ya ishe ka je kan in an lura kai ta lura, kai je kai ta lura. Amma mu sunnan manzon Allah wallahi sai dai mu mutu akan ta insha Allah. Ba gudu ba ja da baya kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Abdullahi Umar duk inda ya ga manzon Allah ya kaza yana nan. Shi yasa hatta dawafi da manzon Allah yake kaucewa Hijr Isma'il, shi Abdullahi Umar ya kalli, ya ga lokacin ya gane manzon Allah na kauce shiga wajen ya dawafi. Ina fatan fahimta. Shi yasa da hadisin da na shi ya zo ce oh haba ni fa na lura da haka. Allah samu dace. Abdullahi Umar kenan yake cewa ko wa kana Abdullahi dan Ibn Umar radiyallahu anhu ya fa'alu dhalika. Abdullahi Umar ya kasance yana aikata haka. To menene malam yasa ya kawo wannan hadisi din? A cikin ƙasa malam Fatul bai ke cewa kaza fil usul bi ghairi tarjama. Wannan haka ya zo a cikin usul ba tare da ya mai tarjama ba, ya ce babu ne kawai, bai faɗi sunan abin da ya babi ba. Wa huwa bi manzilatil fasl min al abwabi allati qablahu, daidai ke da kace fasli daga babukan da suka bata na bayanin mawaqit kenan. Ka san ko a kitabu dahara in aka ce ba kitabu dahara a nan suka ce kuma faslul haidi ko yawwa. Sai mala ya ce wa munasabatu lima laha min jihati dalalatul hadith ala sibabi salati rak'ataini inda iratil ihrami la miqati. Yace dalili munasaba da yasa ya kawo wannan abu shine an so kayi sallah raka'a biyu a wajen miƙati lokacin da kake yin harama. Kun fahimta ai? Inda ya ce annabi ya kwanta da dabbarsa a Baɗaha, sannan ya yi mene? Ya sallah raka'a biyu a wajen. Da haka idan za ka yi harama to ana son kai sallah raka'a biyu. Wa qad tarjama alaihi ba'du sharihina nuzulul Badaha was salatu ko was salati bi Dhul Hulaifa. Ma'ana babu wasu cikin masu sharhin Bukhari sai suka yi mai tarjama da ya ce babun, Bukhari bai ce komai ba, shi sai ga dacewa ce babu nuzulil Badaha was salati bi Dhul Hulaifa. Kun fahimta? Wannan wani mai sharhi ne ka kuma kaga ai dace daidai da wajen cewa in an zo Badaha ana so a yada zango a wajen a Zal Hulaifa. Manzo Allah ya fito da rana ya zo Zal Hulaifa da la'asar kenan, a nan ya yada zango sai da ya kwana tukuna.
To a nan wajen da ya sauka din sai da ya sallah raka'a biyu. Wa hakal qatabu annahu fi ba'd nusakh qala wa saqada fi nusakh sama'ina lafzi babin wa fi sharh bin Battal as-salati bi dhul hulaifa. Shi kuma bin Battal a cikin sharhin sa cewa babu salati bi dhul hulaifa, babu da ke bayanin yin sallah a Zal Hulaifa in an zo yi. Allah samu dace. Malai ce babu khurujin nabi sallallahu alaihi wasallama ala tariqi shajara. Babu da zai bayanin manzon Allah san da ya tashi fita za shi Zulhulaifa ta wace hanya ya fita. Shine aka ce ya fita ta hanyar da aka yi laƙabi ɗariƙu shajara, hanyar da wata hanyar bishiya. Sai dai yanzu kaka je maka na ce ka ce a nuna maka bishiyan nan. Ina fatan fahimta. Yawa in ka je ba za ka ga duk wannan bishiyoyin da ake magana ba yanzu, saboda gari ya zo duk ya ci cinye wannan wuraren. Allah samu dace. حدثنا إبراهيم بن منذر حدثنا أنس بن إياد عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. Wannan hadisi hauyi an samu ga Abdullah dan Umar, Allah ƙara musu yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, kana yakhruju min tariqi shajara, ya kasance yana fita ta hanyar shajara. Ina fatan fahimta, kun gane abin da dai ake nufi. Hanya ce in an tafi akwai mene wajen Zulhulaifa akwai wata bishiya, sai aka ce hanyar bishiya. In ka fito daga Madina zaka zo zaka biyo hanyar Maka, akwai hanyar da ake ta hanyar shajara, akwai kuma wata hanya wadda ba ita ba hanyar shajara ba, amma duk za su mene, za su kai kan Makka din. Ita shajara din ma akwai masallaci kamar za mu ji a wajen na Zulhulaifa kenan. Wa yadkhulu min tariqil mu'arras, ɗaya hanyar ita ce ake tariqul mu'arras. Al mu'arras shine wajen kwana, masauki. In ana tafiya akan yada zango ko, to ma yada zango shine ake cewa mu'arras. Wa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja ila Makka, ko manzon Allah kasance idan ya fita zuwa Makka yusalli fi masjidi shajara, ya kasance yana sallah a masjidin shajara, masallacin da ke wannan Zulhulaifa wajen wannan bishiya din. Wa idza raja'a, idan ya dawo kuma salla bi Dhul Hulaifa, yana sallah a Dhul Hulaifa bi badanil wadi, a cikin kwarin nan. Na fatan fahimta. Za mu zo mu ji karatu akan wannan wadi din, shine ake da shi Wadul Aqiq. Ina fatan fahimta. Wa bata, manzo Allah ya kwana a wannan waje din hatta yusbiha, har sai ya wa gari, sannan sai manzo Allah ya ci gaba. Ina fatan fahimci wannan abun. To abinda malai yake faɗa, akwai lokaci Jibrin? A tun da Kano minti 2. To mu yi haƙuri jama'a, mun awa ɗin da aka ce a ringa haƙura akan shaka kawai. Allah samu dace. Za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai mako na gaba in Allah kai mu sai mu kwana mu tashi dan gaban. Malam mun ga tsaya awa ɗin daidai, tunda ka kasa watakila awa ɗaya zai ɗan ƙarauka. A ringa tsaya awa ɗin daidai. Allah sa mu dace. A za mu kwana insha Allah, karatu sai in Allah kai mu mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Kuma an mai da shi 8:15 in Allah da, saboda mu da yawa sun kawo koken cewa daga inda suke sallah kafin su iso sai su da an fara karatu. To in Allah da an mai da shi 8:15, ina ganin ai in an yi sallah bakwai da takwas saura kwata, rabin awa zai kawo mutum. Allah sa mu dace. Muna kowa fata alkhairi, Allah makir kowa gida lafiya. Sannan duk wanda suka ja mana masifa a garin na kashe Malam Albani, Allah kana sa sakat, Allah kana sa zama lafiya, Allah karka ba su abin da suke nema ya Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.